الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau insha Allahu ta'ala muna tare da sahabi da ake kira Zaidu ibn al-Khattabi. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Zaidu ibn al-Khattab sahabi ne wanda yake haifaffen garin Makka, kuma ɗan uwa ne ga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Hasali ma yayansa ne, kuma yadda ya zo cikin Usudul Ghaba cewa aƙalla ya ba wa Sayyidina Umar kimanin shekara 7. Sannan kuma ya musulunta tun farko-farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka ya riga Sayyidina Umar shiga addinin musulunci. Kuma bayan ya musulunta ya lizimci sama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma haka dukkan wani yaƙi da manzon Allah ya je, to shi ma ya je. Malaman sira sukan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin da ya je shi da kansa ya kai guda 27. To shi wannan sahabi Zaid ibn Khattab duka yaƙoƙan nan da Annabi ya je guda 27 da shi aka je. Da haka badariyun ne, ya je Badar, ya je Uhud da Khandaq da Bai'atu Ridwan da sauran yaƙoƙa ma waɗanda aka rarraba aljanna ga duk wanda ya je wannan yaƙin, to shi ma ya samu ya je, wanda wannan falala ce ƙwarai da gaske babba a tattare da shi. Sayyidina Umar yana matuƙar ƙaunarsa, shi ma haka yana ƙaunar Sayyidina Umar. Har ma lokacin da za a je wani yaƙi, Sayyidina Umar ya ce ga kwalkwali na nan zan baka kasa. Sai ya ce a'a, ni sai dai kai kasa, domin so nake na samu shahada. Don haka Sayyidina Umar yana so ya samu shahada, shi ma yana so ya samu shahada, kowa haka ya bar kwalkwalin bai sa ba, suka tafi yaƙin ba tare da shi ba. To amma a wannan yaƙin ba su ba wanda ya samu shahada a cikinsu. To haka dai ya ba da gudunmawa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da shi aka dinga buɗe garuruwa domin isar da addinin musulunci inda bai je ba. To a nan ne ma har ma lokacin da aka je Ghazwatul Yamama, wannan yaƙi na Musailamatul Kadhdhab wanda yake da'awar cewa shi ma annabi ne, wanda aka yi yaƙin zamanin Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To a wannan yaƙin ne ma shi Zaidu ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya samu shahada. A nan ne aka kashe shi. Sayyidina Umar ya ji takaici ƙwarai da gaske game da rasuwarsa, har yana cewa sabaqani Zaidun ila al-husnayaini, Zaidu ya riga ni kyawawan abubuwa guda biyu, sabaqani ila al-islam wa sabaqani ila shahada, ya riga ni shiga musulunci kuma ya zo ya riga ni shahada. Haka har ma Umar dan Khattab lokacin yana khalifa ya ga wanda ya kashe Zaid ibn Khattab a Gazwatul Yamama, ana kiransa Abu Maryam. To amma daga baya shi ma ya musulunta. To bayan ya musulunta ne ma sai Sayyidina Umar ya gan shi suke tattaunawa, kai ne ka kashe Zaidu? Ya ce eh, ni ne na kashe shi, amma ni abin da nake cewa a hannuna ne ya riga kashe shi domin ya samu tsira, ni ma kuma Allah ya taimake ni hannunsa bai riga kashe ni ba a lokacin da na riga kashe shi, da ya hannunsa ya riga ya kashe ni, ni kuma kaga da na mutu arni. Ya ce to amma Allah ni ma ya taimake ni, ni na kashe shi ya samu shahada, kuma da bai kashe ni ba gashi na musulunta. Sai na Umar ya dariya ya ji daɗi, har ma yake tambayarsa lokacin da aka yi wani yaƙi a musulmai kafirai nawa suka kashe, ya ce sun kashe wajen 1,000 da wajen 400 da wani abu. A Umar ɗan Khattab ya ce wus da mutanen da aka kashe waɗannan kafirai ɗin. Shi Zaidu ibn Yamama, a Zaidu ibn Khattab a wannan yaƙi na Ghazwatul Yamama, dama kamar yadda yake koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka je yaƙi aka kashe mutane to a gurin ma ake binne su. To wannan fili na Yamama an kashe sahabbai da dama, to ana aka binne su. To amma bayan lokaci yayi tsawo da dama, An samu wannan kaburburan sai da aka zo ana bauta musu tun kusan zamanin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, amma ba a iya hana bauta ga kabarin su Zaid ibn al-Khattab ba sai zamanin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, lokacin da ya samu dama aka yi tajdidin gwamnati a ƙasa mai tsarki. To a lokacin ne aka rushe duk ƙubba-ƙubba da aka yi a wannan kaburbura ɗin, ya zama aka hana wato ainihin mutane masu bautar kaburbura har da na shi wannan sahabi a Zaidu ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan shi ne takaitacce tarihinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.